إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Alhamis, muna 16 ga watan Ramadan, hijira 1446 bakwai ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 5 ga watan uku shekara ta 2026. Lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Jami'ar Rahma da ke nan Kano a unguwar Kundila. A wannan wata na Ramadan mai albarka muke karanta littafin Allah mai girma don neman lada da kuma neman ilimin sanin ma'anonin ayoyin da muke karantawa, sannan da roƙon Allah ya azurta mu aiki da abin da muke karantawa. ‘Yan uwa, idan ba ku manta ba, muna dai cikin suratu Ɗaha. A jiya mun tsaya kan aya ta 52. Alaramma ya karanto mana ayoyi guda uku kenan ko huɗu, ina ga zai maimaita mana inda za mu ɗora bayani dai akan ƙissar Fir'auna, gwagwarmaya da Annabi Musa alaihi salam ya ta fama da shi. An aika shi zuwa gare shi, ya je da shi da ɗan uwansa, sun kira shi zuwa ga ya bauta ma Allah shi kaɗai, sannan ya saki bani Isra'ila a abin da yake masu na bautarwa ya daina. Wannan abu ya isar masa, sai ya tawaye, ya ce, wai waye ma ubangijin naku? Aga babban tawaye kenan, kamar duk abin da aka gaya mai bai fahimta ba. Yanda za mu ɗora, sai Allah ya ci gaba da gaya mana hujjoji banda wancan ayoyi da aka nuna mai na mu'jiza. Yanzu kuma akwai ayoyi na rububiyya wanda suke sa lallai kowane bawa mutum ya yarda cewa Allah ne cancanta a bauta mai. Yasa malamai masu tafsiri suke cewa Fir'auna ba fa bai gane ba ne fa, ya fa gane, takabburanci ne da girman kai na tsiya da kuma halaka da aka riga aka rubuta masa. Abin da muka karanto a baya cikin muhimman abubuwa da malamai suka faɗi, akwai magana ambatan Allah da zuciya da harshe da gabbai. Wannan in ka same shi to zai taimaka maka a rayuwa. Allah zai taimake ka. Ya zama zikirinka ya haɗa ɓangare uku, ya haɗa zuciya, ya kuma haɗa harshe na yi, sannan gabbai na yi. Idan zikirinka ya zama irin wannan ne, ka ɗauki sallah ta haɗa waɗannan. Sanda kake sallah kana kabbara, kana tasbihi, kana wannan duk da me ake? Da harshe ake. Sannan kuma aikace za ka yi ruku'u, za ka yi sujuda. Wannan aiki ne na me? Na gabbai. To sanda kake sallah ya zama zuciyarka tana halarto abin da kake faɗi.
Haka zikiri, ambatan Allah na safe, na maraice, tasbihi, ta duk abin da kake na ambatan Allah, to zama zuciyarka ta san me ake. Da yawa mutane za su ce sun kwanta sun yi askar, amma sanda suke ba sa halarto a zuciyarsu me suke faɗi. Wannan zikirin irin shi ne Annabi Musa alaihi salam aka ce kar ya sakaci, kai sassauci tan shi, kuma shine maganin maƙiyi, shine maganin duk wani azzalimi. Irin wannan zikirin kana yi sai Allah ya baka kariya tsakaninka da maƙiya. Domin ji wannan. Sannan wajibcin wato ainihin a mura'ati na hikima a wajen da'awa, duk da kangara irin ta Fir'auna da taurin kanshi, Allah subhanahu wataala ya san taurin kanshi, amma duk da haka aka umarci Musa alaihi salam ya sanya hikima da magana mai taushi wajen kiransa. Ashe kaga ba hikima bace masu da'awa ya haɗa da hayaniya da ihu, kila har da zagi. A ba shi zai ita fa shiryan nan hannun wa take? Kai mai wa'azi aikin ka fa ka nuna hanya, amma a bi hanyar a gane ta, wannan tana wurin Allah. Abin da ake ce ma hidayatu irshadi da hidayatu tawfiq, shiryawa ta ka nuna hanya shine aikin annabawa da manzanni da duk masu wa'azi. Amma a bi hanyar a gane a bi daidai, wannan yana wurin Allah, sai wanda Allah ya ba shi tawfiki ya datar da shi. Yasa kai mai wa'azi ba za ka yi ta ihu da zagi da hayaniya ga duk wani kangararre ba. Ka dubi dai Fir'auna, ba wani kangararre a yau da za a yi sama da Fir'auna, ko akwai? Shi cewa shi ne ma Allah ɗin, ko? Amma duk da wannan kalmomi da ya faɗi, Allah ya ce ma Musa da ɗan uwansa in sun je su gaya mai ƙaulan layyana la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. To haka duk wani mai wa'azi da za ka yi mai, kangararren shugaba ne, na ƙasa ne, na jiha ne, na ƙaramar hukuma ne, 'yan majalisa ne, kowaye, zagi da abin nan ba manhaji ne na magabata ba, kuma kuskure ne. Haka duk wani mai wa'azi da yake abin da ya kamata ya ɗau darasi a wannan kissa ta Musa alaihi salam shi da ɗan uwansa Harun. Sannan sai ma'iya ta Ubangiji ga bayansa waliyai salihai. Allah na tare da waliyansa, masoyansa, wanda su suke son Allah, Allah ke son su. Mun ji wannan a cikin ayoyin da muka karanta jiya, cewa lokacin da Musa ya nuna tsoro, wannan kangararren ya za su yi da shi, suna fa jin tsoro. Allah ya ce ku tafi, kar ku ji tsoro, ina tare da ku da ji na da gani na. To har yau har gobe in dai kai bawan Allah ne na ƙwarai, salihin bawa, to Allah na tare da kai da taimakonsa da ganinsa da ikonsa da jinsa da tallafinsa da komai a dai inda kake. Shi yasa za ka ga har yau har gobe masu ƙoƙari su cutar da masu son bin Allah, masu bin Allah, za ka ga dai su yi, amma wallahi ba za su iya ba, har sai sun gama iya abin da za su iya, ajalinsu ya zo. In su ne sababin kashe su kuma sai su kashe su. Wannan kuma wata ɗaukaka ce. Ba an kashe wasu annabawan ba, wasu manzannin. Shi yasa ba wannan, wato in dai za ka bi Allah da gaske, tsakaninka da shi akwai alaƙa mai kyau, to ita ce babban wilaya. In ka ja cewa na waliyin Allah ne, ba maganar riga ba ce, ba shiga ba ce, magana ne na kyautata alaƙa tsakaninka da mahalicci, bin dokokinsa da nisantar hane-hanensa, to Allah zai zama tare da kai da tallafinsa da ɗauki, kamar yadda muka ji Allah ya gaya ma Musa da shi da Haruna. Kuma in kuka ga irin girman mulkin Fir'auna da zaluncin shi, amma haka suka tunkare shi, haka suka tunkare, banda taimakon Allah suna zuwa ba sai sa a kashe su ba, ko? Haka nan tsoro, mun ji tsoro irin na ɗabi'a wanda Musa ya nuna da ɗan uwansa. Irin wannan ba yana nuna cewa ba a dogara da Allah ba ne. A'a, wannan shi ma tawakkali ne. Abin da zai cuce ka, ka ji tsoron shi, ba za ka je ka auka mai ka ce kai ka dogara da Allah ba. Kana ganin maciji ya yo kanka sai kai ma ka tunkare shi ka ce ai ba komai, ni na dogara da Allah. A'a, inda sanda ka kare kanka, inda za ka gudu gudu. Kura ta tsinko, a kura nan tayo kanka, ba za ka ce kai za ka tsaya kila ka ci maganin kura. Wallahi in ta murƙushe ka, ba wani magana da za ka ce kai ai a'a, kai ka saki Rashin tawakkali. Waɗannan duk suna na abubuwa da yawa, ‘yan uwa. Ka ji tsoron talauci ta hanyar neman halallinka. Annabi yana neman tsari da talauci kullum, yana addu'a. Kai ma sai ka ji tsoro. Ba za ka zauna ka ƙi nema ba, ka miƙe ka ce kai ai ka dogara da Allah, Allah zai tsare ka daga babu. Ka tashi ka nema, shine dogaro da Allah ɗin. Sannan mu sani yalwar falala da rahama ta Allah, wato ta yalwaci komai da komai. Eh, rahama ta Allah, wato da jinsa da ganinsa ya yalwaci, ya kewaye duk halittu. Shi yasa duk inda kake da wurin da kake da zamanin da kake, to ka ji tsoron Allah. Yanzu muna wannan cikin zamanin Ramadan kenan ko? Sannan yanzu muna wuri na masallaci. Kaga ka haɗa ga Ramadan ga ka cikin masallaci. Kaga wuri ne na ina? Na jin tsoron Allah. To kar ka ce in na je kasuwa can wuri ne na saɓan Allah, ko na tafi wurin aiki. Da nan wurin aikin naka da kasuwar taka da nan duk ɗaya ne a wurin Allah. Allah yana ganin ka a can, yana ganin ka a nan, yana tare da kai da ko ina. Saboda haka kenan haka ne, kenan ba za ka riƙa keɓe tsoron Allah da wuri ba da zamani. Ko yaushe shi yasa aka ce fattaqu, wato fattaqillaha haythu ma kunta. Ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Wannan shine zai taimake ka har ka kai ga gaci. Kana cikin jin tsoron Allah sai mutuwa ta zo, shikenan sai ka mutu cikin takawa. Amma kana a sha ruwan tsuntsaye, yanzu kana masallaci, muna cikin Ramadan, bin Allah komai zanzan, amma da Ramadan ya wuce shikenan. To ka san sanda mutuwa za ta zo maka? Ko cikin Ramadan ne ko cikin ba Ramadan ba, kuma so ake mutuwa kwatsam ta same ka cikin bin Allah da bin dokokinsa da nisanta hane-hane, shine sai a tashe ka a wannan yanayin. Shi yasa kula ke ce al'ibratu bil khawatim, da me ka cika shi ake la'akari, ba da me ka fara ba. A ga abin da malamai suka faɗi cewa wato lallai tare da Allah yake da bayansa salihai, wannan yana ba su kariya, yana ba su taimako a kowane lokaci. Sai kuma cewa wato ainihin mu gane shari'a ta cewa azzalimi da ya kai zalunci a shari'ance bai hana a tinkare da wa'azi ba, sai dai hanyar da za a bin. Wani azzalimin kai ka san ba kai saka tinkare ba, to amma kila da wani da za a iya bi ta hanyar shi ya tinkare. Ko yanzu kamar shugabanninmu, kai da iri na ka isa ka tinkare su ka ce za ka yi musu nasiha? Ina kake da wannan dama? Ina ma ka gansu? Ina kake da wannan ikon? Amma wani kila yau yana da ikon ya gana da shugaban ƙasa gobe, ko? To ka ga irin wannan, kai ma kana da hanya da shi sai ka ba shi saƙo. Ga saƙonmu nan, a ji tausan talakawa, a daina karɓo bashin nan. Eh, sannan kuma dukiyar ƙasa a riƙa ma bayi aiki da ita. Duk kaga sai ka aika da saƙonka, amma kai tsaye kai ka isa? To shi yasa azzalimi dai da ya kai zalunci ko waye shi, inda duk hanyar da za a bi a gaya mai gaskiya, a bi a gaya mai, kuma abin da za a hana shi na ɓanna a hana shi. Yin hakan shine daidai, ka a damu da wani abu da zai biyo baya na ko zai cutar. Daga cikin ayoyin da muka karanta jiya, mun ji cewa wato ainihin kira da ainihin wato manzanni suke yi, bayan kira da suke kullum manzanni duka suna kira ne don fitar da bayi daga bautar bayi zuwa bautar Ubangijin bayi. Kuna ganewa? Fir'auna ba yana ta bautar da Bani Isra'ila ba? To, da shi da su wanda ake bauta duk kiransa ake yanzu su fito daga ƙangin bauta da suke ma Fir'auna, su Bani Isra'ila ne, su zo su zama bayi na Allah. Domin Allah shi ne shi ake bauta ma, ba wani ba. Shi ne ikhrajul ibadi min ibadatil ibadi ila ibadati rabbil ibad. A fitar da bayi daga bautar bayi zuwa bautar Ubangijin bayi. Wannan duk aikin manzanni kenan. Haka kuma duk wani mai wa'azi, wa'azinsa kamata ya zama kiran mutane zuwa su koma su bauta ma Allah, su nemi komai wurinsa. Ba wai wa'azi ya riƙa karkata zuwa ga zuwa wasu masalih naka na kai mai wa'azi dan ka bayyana kanka. Ka san ana irin wannan. Ji mai wa'azi na ta ƙoƙarin bayanin kanshi, ni ne wane ne, kaza ne, kaza, ta sharhi. To wannan ai ba kai za ka yi ba, Almajiranka ne su ne ya kamata su faɗi kai waye kai. Amma kai da kanka kai ta sharhin kanka, kana shahara kanka, wannan ya saba da hanya ta magabata. Sannan mu sani, wato ainihin babu wanda zai kuɓuta daga azabar Allah duniya da lahira, ‘yan uwa, wallahi sai wanda ya bi manzanni, da abin da suka zo da shi, ya riƙa da shirye da suka zo da ita, sai ya bi, shine kaɗai zai fita daga azabar Allah. In ba haka ba, kuncin rayuwa na nan, sannan kuma azabar jahannama na nan. Duk wanda ya kangare mu hanyar manzo sallallahu alaihi wasallam. Muna bayanin Annabi Musa ne karkashi aka fitar da wannan a zamaninsa. To mu ma a zamaninmu yau namu manzan, duk abin da kake sai ka tsaya ka koma ka bi manzo, ka sanya shi shine haske, ne fitilarka, shine madubinka na rayuwa. Allah ka sa mu gane. Wannan dai yana cikin karatunmu na jiya, sai inda za mu ɗora karanto mana, Alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فمن ربكما يا موسى؟ قال ربنا
Allazina ja'ala ko allazi ja'ala aminu.
الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. كلوا ورعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Na'am.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Na'am.
ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى.
Barakallahu fi. To, Allah madaukake ce allazi ja'ala lakumul arda mahda. Can Fir'auna tambayar da ya lokacin da aka ce mai Allah shine allazi ya da kulla shay'in khalqahu summa hada. Allah shine wanda ya baiwa kowace halitta halittarta, sannan kuma ya shiryar da ita yadda za ta rayu. Dabbobi, tsuntsaye, ƙwari, mu mutane da kowa an tsara mai. Wannan ya ishi Fir'auna ya miƙa wuya yadda da wannan tauhidi na rububiyya kenan. Allah shi ke komai. To ina bai miƙa wuya ba. To shine sai ya yi itiradi. Itiradi shine ya ce waye ma ubangijin kaza kaza. To sai aka ɗora mashi da wancan tauhidi na rububiyya. Tauhidin rububiyya shine a gaya maka abin da Allah yake yi. Wannan ka san wannan kuma ba mai irinsa, to ko shi ya cancanta a bauta ma, ba Fir'auna ba. Sai Allah ya ci gaba da ba Fir'auna amsa ta bakin Musa alaihi salam. Cha allazi ja'ala lakumul arda mahdan. Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zama shimfiɗa, mahdan araran kinan, shimfiɗaɗɗiya ga ta nan, wato tastaqiruna alaiha, kuna tabbata a kanta. Yanzu ga mu a kanta daren daƙam ko wata qumuna wata namuna alaiha. Mu tashi da safe mu tafi harkoki, ka tafi kasuwa, ka tafi fatauci, ka tafi kiyo, noma, duk a kanta. Sannan wata namuna alaiha, dare yayi kuma kai ta bacci, duk gajiyar da ka kwaso ta tafi. Duk ba kan ƙasa ake ba. Wato safiruna ala zahriha, a bayanta kuke tafiya. Eh, yau ka tafi ka ga wani ya tafi wancan gari, wancan ƙasa, wancan duniya, duk ba a wannan ban ƙasa ake ba. To Allah shine waye ne wanda kai Fir'auna da mu duka har yau har gobe aka ce ku zo a bauta mai, a yarda da shi. Wanda ya wannan dan Allah ko wanda ya sai wannan abubuwan sanya ƙasa ga ta nan shimfiɗaɗɗiya, ai gine-gine, ai hanyoyi, ai waye, ma'adanai iri-iri, ma'adanan da na ruwa irin su fetur, da na gwal irin wanda suke ga duk ga Allah kaɗai san iya ma'adanan da ya aji. Duk akan me? Ƙasar da aka shimfiɗa mana. Wasalaka lakum fiha subulan, sannan ya sanya muku hanyoyi a cikinta. Ai ja'ala lakum turuqan kenan, tamshuna Wato manakibaha. Aka sanya hanyoyi ku ta tafiya sassanin duniya. Eh, ka duba nan duniyar Najeriya, wani yanki na Afirka, ka tafi wani yanki na Asian country, ka tafi wajen Europe, ko ina hanyoyi na ƙasa da na ruwa teku, ga na sama da Allah ya kawo yanzu, ko? Ga ma na wannan harkokin wannan sadarwar yanzu. Duk ba hanyoyi ba ne? Ka je ka ga masu harkar jirgin sama yadda suke karanta wannan hanyoyin a sama. Wai ka ga jirgi a sama, kar ka ɗauka kawai tafiya yake random inda ya ga dama. Hanyoyi ne suke da su kamar yadda hanyoyin motocin ƙasa nan suke su ma. Nan yau za ka tafi Abuja, kai ka san inda za ka bi. Ina jin ba za ka yi nan wajen ba ko? Ba za ka yi nan wajen Nijar ba, za ka Abuja. Kai ka san inda za ka yi. Za ka tai Maiduguri, ba za ka yi nan yamma ba. Duk waɗannan hanyoyin wa ya sa mana su? Shine nan wasalaka lakum fiha subulan. Ya sanya muku hanyoyi akan ita ƙasa ɗin domin ku tafi ku nemi abinci. A wata a cikin surar Anbiya Allah ya ce waje alna fiha fijajan subulan la'allahum yahtadun. Allah ya sanya muku fijaj. Faj shine hanya wacce zaka bi ta kai ka inda za ta bulle ta kai, ita ce faj. Ko? Wanda annabi ya ce da za a sa hanyoyi ga hanyar mutanen abin nan, wannan muhajiruna, ga hanyar su, ga hanyar Ansarawa, sai a ce wace hanyar zan bi? Ya ce zan bi hanyar Ansarawa. Ko? Ita zan bi. To annabi zai dawo ne Makka ya warware hijirarsa bayan hijira tana da falalarta daban. Faj, wannan kalma ya amfani da ita, faj, zan bi hanyar Ansarawa. To Allah shine ya ce ya sa maku fijajan subulan, hanyoyi masu kullewa, wato la'allahum yahtadun, ko za su sami shiriya. Kun ga nan duk tauhidi ne na rububiyya ake ga ma Fir'auna. Sannan wa anzala minas sama'i ma'an. Allah da aka ce a bauta ma ba kai Fir'auna ba, shine wanda ya saukar da ruwa, yake saukar da ruwa daga sama. Anzala minas sama'i, yake saukarwa. A wani wurin a ce nazzala, yakan sassaukar, bana a yi, bara an yi, bara waccan, in duniya na nan baɗi ma za a yi. Yana nazzala, amma nan anzala yake saukar da ruwa daga sama, wato fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta. Allah ya ce sai mu fitar da shi ruwan daga tsirai wanda suke dangogin tsirai iri daban-daban. Shatta. A je ka ga ruwa za a yi ɗaya, amma tsirai da za su fita iri daban-daban. Kuma sun fita tsiran, abin da za su bayar na ɗanɗani iri daban-daban. Ko? Ko ba haka ba ne? Ko iri ɗaya ne? Za ka gan su daban-daban, wani tsami, wani zaƙi, wani ɗaci, wani barci. Duk ga su nan kuma daga ruwa ɗaya. Kamar ruwan jikinka kai ma da kake sha, ruwa kake sha, amma ruwan fitsari daban, kalar shi da zarnin shi daban, ko? Ruwan hawaye daban, ɗacin shi daban, na kunne irin shi daban, na majina daban, na mani daban, na madi daban, na waye, duk waɗannan ruwayen daga ruwan da ka sha ne yake fita. Ruwan jini, ruwa na cikin jiki, duk daga ruwan da ka sha suka caccanza suka koma. Haka ruwan sama in ya sauka, duk tsirrai da Allah ke fitan mana gaba, mai Allah ya ce, kulu, ku ci. Ba yi su wai kawai don ku, a ku ci, abinci ne, ni'ima ce. Wara'au an'amakum, kuma ku wato ku kiwon dabbobinku. Wara'au an'amakum, ku yi kiwon dabbobinku da wannan abin da ƙasa take fitarwa. Ka dubi yau yadda ake zamanin nan na technology, yadda ake sarrafa kayan abinci in an fitar, da wanda ɗan adam zai ci, da wanda dabbobi za su ci, da yadda za a niƙe shi a gyara shi. Kaga dabbobi na ci, mai dabbobin yana jin daɗi, kai ma ko ba naka ba ne ka gani za ka ji daɗi. A hasko tumaki ga suna zuba musu abinci, awaki, kaji, kowane suna cin wannan. Duk wa ke ba da abincin? Akwai wani technology yau da ya yi kawai abincin haka ci shi technology ne zai yi? Ba daga abin da Allah ya samar ba ne ake ɗauka ake sarrafawa ake samar da technology. Duk wani technology na duniya nan, fasaha da kimiyya, da kayan Allah ake yin su. Ba kayan shi wanda yake kimiyya ba ne, shi karan kanshi shi ma kayan waye? Kayan Allah ne. To dan me yasa ba za mu ji tsoron Allah ba mu bauta masa? Wannan ana gaya mana tauhidin rububiyya ne.
Sai aka ce inna fi zalika la ayatin li ulil nuha. To a cikin wannan abu da aka karanto mana na rububiyya ta Ubangiji, wanda shi kadai ke yi, akwai aya, amma sai aka ce li ulil nuha, ga ma'abuta hankali. Aga ashe a nan a mahangar hankali ta musulunci, kafiri duk hankalin shi da kimiyyar shi da fasahar shi, in wannan bai sa ya san Allah ba, ya san shi ne abin bauta, ya yarda da manzancin manzo, ya yarda da Qur'ani, wallahi mahaukaci ne. Dabba ma ta fi shi hankali, dan ita ba a bata wannan hankalin ba. Gashi ƙarar Allah ya ce inna fi zalika, ai zalikal bayan wanda aka yi mana a bayan can, la ayatin, akwai ayoyi, amma li ulil nuha, kama abuta hankali. Allah ya sa mu cikin su. Allah mun gode ma da kayo mu cikin masu karanta Qur'ani da imani da shi da aiki da shi. Allah ka samu mutu muna masu imani. Sai Allah ya ce minha khalaqnakum, waccan ƙasa da aka shimfiɗa kuke tafiya, kuke gidaje, kuke komai. To ba wannan ba ma, minha khalaqnakum, asalin ku Adam daga gare ta aka halice ku. Minha khalaqnakum, daga ita ƙasar aka ɗebi Adam aka halitta asalin ku kenan, babanku. Wa fiha nu'idukum, sannan har wa yau da kuma cikinta za mu mai da ku ran da za ku mutu, a je a tsaga kabari, a bar komai da ka samu a duniyan nan, a tsaga kabari, a sa ma ɗan farin ƙyallen nan, a saƙa ka, a mayar a danne shi kenan. Kaga fiha nu'idukum kenan, cikinta za mu sake mai da ku. Wannan ƙasar dai da muka yi aka halitta mana ba aka muke komai a kanta, sannan kuma sai mu sake komawa cikinta. Allah ya ce wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma cikinta dai za mu tayar da ku wani lokaci na daban. Eh, wato min al-ardi kenan, mabda'ukum, ita ƙasar nan daga nan muka fare ku. Wa inna abakum Adamu makhluqun min turabin min adimil ardi. Eh, babanku Adam daga ƙasa aka ɗiba, wannan ƙasar turɓaya aka ɗiba aka samar da shi. Wa fiha nu'idukum, kuma cikinta za mu mai da ku kakaf ɗinku. Wannan dan Allah, wannan wa'azin akwai wa'azin da ya shi fi shi. Dan Fir'auna banda kangara ba sai ya miƙa wuya ba kawai ya huta. Mu ma yanzu haka duk wani kafiri ne yanzu in ya ji wannan kamata ya bi, dan baka isa ka ja da wannan ayan ba, baka isa ka wani ɗan ɓangare ka ware ka ce wai ba na Allah ba ne, ba shi yi shi ba. Ko ina ne ɗan fuloti da zaka saya ƙafa 40, 40 by 40, naka ne? To ka duba fa, na Allah ne. Duk duniyar nan tashi ce gaba ɗaya, sammanta da ƙasanta da abin da suke bayan su, kamar da ciki, kamar da muka karanto a baya. Amma ina ƙarshe sai aka nuna to duk ma in an yi an gama, daga ƙasa aka yi mu, ciki za mu koma, kuma ciki za a tashe mu wani lokaci na daban. Eh, wani lokaci na daban za a sake tada mu, kamar da wata ayar can cikin Suratul Isra'i Allah ya ce yawma yad'ukum wa tastajibuna bihamdihi wa tazunnuna in labistum illa qalila. Ku ambata, ku tuna ranar da lokacin da za a kiraye ku, ranar tashin kiyama kenan. Ba mai kira zai kira ba, mai shela zai sun yawma yanadil munadi min makanin qaribin. Mai shela za a sa shela, kowa ran nan yana da kunnen ji, ba kurma, kowa sai ya ji kiran, kuma inda kiran yake sai ya ji, kowa ya shi. Baka isa ka sagale ba ko ka makale ko ka gudu. Ka san yanzu ana gudu ko? Ka yi laifi a Najeriya sai ka shallake. Eh, ko a ɗau lauya a yi ta shari'a har a gaji a ƙyale. To wannan yanzu a can akwai wannan? To shine aka ce yawma yad'ukum, ranar da mai kira zai kira ku, fatastajibuna bihamdihi, sai kun zam kuna masu amsawa game da godiya ga shi Ubangiji ya halicce ku, ya raya ku, ya ba ku hankali, ya sauka maku da wannan Qur'anin, ya aiko manzo ya nuna maku hanya. Eh, wata zunnuna, ku riƙa zato, illa bistum illa qalila, ai wannan duniyar ma ba ku zauna ba sai ɗan kaɗan, lokaci kaɗan. Ita duniyar nan ƴan uwa, wallahi duk shekarun da zaka sunan shi qalilan. Ah, ka gwada mana da lahira can da wama za ko ranar da nan wannan duniya ko shekara 100 za ka yi, 100 da wani abu, wallahi za ta ƙare. Shi yasa Allah ya ce wata zununa illa bistum illa qalila. Wa hadhihi al-aya ka qawlihi ta'ala, Ibn Kasir ya ce wannan aya tana kama da faɗin Allah maɗaukaki ne, ya ce qala fiha tahayuna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. Ko? Eh, fiha tahayuna, a cikin wannan wato ainihin duniya za ku rayu. Duk bidin-bidin ɗinka da kai kawanka ba za ka fita daga duniyar nan ba. Duk inda ka tafi sunan shi duniya. Amerika ce, Faransa ce, Rasha ce, a Najeriya kake, ko ina kake dai a cikin wannan duniya za ka rayu, kuma ta Allah ce. Ko taka ce? Sai Allah ya ce wa fiha tamutuna, kuma a cikin duniya za ku mutu. Nan majalin zai zo. Eh, Allah ka samu cika da imani. Allah ya ce wa minha tukhrajun, kuma daga cikinta za a fito da ku. Wannan kowa daga kabarin shi ranar da za a kira nan mutane za su riƙa fitowa ko? Ka hashara menene ka menene hasharatin mina muntashir ayacin cikin abin nan. Har da mutane za su riƙa fitowa daga cikin kaburburan su kamar fari, kamar ɗango ɗin nan. Haka za a riƙa fita, kowa yana fitowa daga kabarinsa, kuma kowa ya fito ba waiwaya waye baya da ni, waye gefe na, wurin inda aka kiran nan zai tunkara. Allah ka samu ga da kyau wannan rana. Wannan ayoyi duka suna nuna mana me? Tauhidi na rububiyya wanda ya kamata mu miƙa wuya mu yadda, wanda shi Fir'auna da ake kira ya kangare kamar yadda za mu ji nan gaba. Allah ya ce wa laqad arainahu ayatina kullaha. Haƙiƙa shi Fir'auna, Allah ya ce mun nuna masa ayoyinmu dukkansu, duka ayoyi waɗancan na mu'jiza an nuna masa. Sannan ga ayoyi na gasu nan ana sama ƙasai waye su duka an nuna mashi. Amma me ya faru? Fakazzaba wa aba, ya ƙaryata kuma ya ƙi, ya ƙaryata ayoyin. Ko? Ƙaryata in aka ce ga abu ka ƙi baka yadda ba, kamar yanzu wasu game da tashin kiyama haka suke. Yanzu suke kamar ba za a tashi ba, kamar ba za a hisabi ba, kamar mutuwa dai an yadda za a mutu, amma mutum shi kenan za a tashi a hisabi, wasu wallahi ji suke kamar ƙarya ne. To haka Fir'auna kazzaba, ya ƙaryata ayoyin da aka karanta masa, aka je mashi da su, sannan wa aba ya ƙi. E ya'ani Fir'aunu annahu qamat alaihi alhujaj wal ayat wad dalalat. Duk wasu hujjoji da mu'jizoji da dalilai an kawo masa, amma wa ayana zalika wa absarahu fa kazzaba biha wa abaha. Ya gansu ƙarara, ba an saki sanda ba, har ya tsorata ma idan Musa ya ɗauke ta ya firgita. A gaban shi aka yi abin da za mu ji nan gaba da 'yan sihiri. Amma ya duk ayoyi ne wanda ya kamata ƙarar shi na ce ya gansu da idanunsa shi Fir'auna, sannan kuma ya ƙaryata wa abaha kufran wa inadan wa bagaya, saboda tsantsar kafirci da kuma taurin kai da kuma ƙetare iyaka. Kama ƙala ta'ala wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin, cikin suratul Naml. Allah ya ce wa jahadu biha, suka yi musu da ayoyin. Fir'auna ba wai bai yadda ba ne, ya sani ya yadda, amma ji wato musu ne kawai. Wastaiqanatha anfusuhum, rawukansu sun tabbatar da abin da aka zo musu da shi na ayoyi gaskiya ne. A ai sun sani. A Musa su shi ba zo da 'yan sihirin ba, za mu karanta gaba. 'Yan sihiri da suka saki igonsu, igon aka ga kamar macizai ne, ba macijiyar ta haɗe su ba, kuma shikenan ta koma aka riƙe ta ta zama sanda. Shi Fir'aunan 'yan sihirin na yasi wannan mana tun daga nan ya san ƙarya yake yi. Su ma 'yan sihiri Allah ya taimake su kai imani. Kaga shine a can Allah yake cewa wastaiqanatha anfusuhum, rawukansu sun sakankance sun yadda da ayoyin da aka zo musu da su, amma zulman wa uluwan, saboda zalunci na kai da kuma ƙetare iyaka da nuna su wasu ne, kamar Fir'auna yana gaba da zai sha kan shi, saboda haka suka ƙi yadda. Sai Allah ya ce fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin, duba ka ga ƙarshe yaya ƙarshen masu ɓarna ya kasance. Adawa ya kasance, Samudawa suka kasance, mutanen Ƙaruna ya kasance, shi ma Fir'aunan ya kasance. Abinda ake gaya mana kenan cikin suratul Naml. Me Allah ya ce?
قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى؟
Na'am.
فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى. قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
Na'am. Ƙala sai ya ce ajitana litukhrijana min ardina bi sihirika ya Musa. Aji haka duk wanda suke so su bauɗar da mutane daga hanyar daidai, to su kawo wani ruɗu da hayaniya. Ka san ɗan adam da son ƙasar shi ko? Kowa yana da son ƙasa da son ya ci gaba da, to sai a ce za a fitar da kai. Wato nan so yake jawo hankalin mabiyansa don kar su karkata zuwa ga Musa, a'a su ma ɗauka Musa maƙinsu ne alaihi salam. Sai ya ce ajita na litukhrijana min ardina, yanzu ka zo ne a matsayinka na baƙo don ka fitar da mu daga ƙasarmu, bi sihirika, da sihirinka da ka zo da shi, tsafin da ka zo da shi ya kai Musa. Kaga wannan wa yake so? Ba Musa yake so, mutane ke so su gane shi fa yanzu Musa fa ba fa zuwa yayi ya abina kawai so yake masu juyin mulki. Ka san dai shugaba ana so a sami attention ɗin shi, to ai magana za a yi mai ku yanzu zai kawo attention ɗin shi da tsaro da komai da komai, zaka ga an kawo yanzu an saurari mai magana za a yi maka ku. Wannan ya kawo yanzu ka zo ne ka fitar da mu daga ƙasanmu da wannan tsafin naka, ma'ana sanda da ya nuna da wannan torch light da wancan duk ma'ana tsafi ne. Kaga yana so ya ɗauke hankalin mabiya su dawo su zama tare da shi, kar su fahimci wa'azin Fir'auna abin Musa alaihi salam. Kun gane? Sai ya ce falana'tiyannaka bi sihirin mislihi, da sannu lallai tabbas za mu zo maka da sihirin da yake naka, irin kwatankwacin naka, wannan tsafin naka, to za mu zo da irinsa. Faja albainana wa bainaka mau'ida, yanzu ka sanya mana lokaci da mu da kai, wani lokaci da wuri da lokaci da zamani, la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa, lokaci da zamani da wurin da da mu da kai ba za mu saba ba, makanan suwa, wani wato wuri madaidaici ko matsakaici. Kuna ganewa? Ƙala sai ce mau'idukum yawmuz zina. Sai Annabi Musa ya ce to shikenan yanzu tunda ka bani dama in zaɓi ranar da za a yi taron taralliya da za a yi, to a sa ta ranar da kuke ranar ado. Ranar Misra suna tun lokacin can jahiliya akwai ranar da suke fita a ce idi irin nasu na wancan zamanin, kowa zai ado a fito. Ka san ranar idi ai ba ya ce a fito kowa kai je aiki ba ko? Dama ba aiki ranar, ba gona, ba noma, ba kiyo, ba zuwa wurin aiki. To a zaɓi wani, na zaɓi wannan ranar yanzu. Qala mau'idukum yawmuz zina wa an yuhshara nasu duha, kuma mutane gaba ɗaya su fito lokacin hantsi da safe, kowa ya ci ya ƙoshi, an fito, sannan kallo zai fi kyau ko? Ba wai da asusu ba wani bai karya ba, ba can rana ba kuma gari me ake cewa hantsi ya dubi mina ludi, a'a an karya an komai an fito ga ado ranar idi, to wannan lokacin za a sa ita na fi so. Ka san wanda ya taki gaskiya a duba lokacin Musa alaihi salam da ɗan uwan shi Haruna ne, nan kuma Fir'auna ne da fada da rinduna da sojoji, amma aka ce ya sa lokaci, ya ce to ba komai tunda an ban dama a sa ranar idi. Kaga da ba gaskiya sai ya ce a yi da daddare, kuma kar a sa 'yan jarida, kar 'yan jarida su halartu saboda su 'yan terere ne. To ba gaskiya kira, amma inda gaskiya fa. To shine a nan wurin za mu ga kan wato kangara irin ta Fir'auna da kuma bauɗar da mutane don kar su bar abin da ake mai na bautar da ake mai. Sai ya ce wai yanzu Ibn Kasir ya ce mana a nan labari ne ake ba mu na Fir'auna, wato ainihin ya gaya ma Musa lokacin da Musa alaihi salam ya nuna masa ayoyi manya-manya, shine sanda da ta zama macijiya mai girma, Sannan kuma da hannunsa da ya fitar daga ainihin hammatarsa shi kuma yana haske. Waɗanda su ne manya-manyan ayoyin da ya gani. Faƙala, sai ce, haza sihirin ji ta bihi litasharana. Wannan sihiri ne ka zo da shi kawai don ka sihirce mu, ka yi tsafi, kai mana tsafi, wa tastauliya bihi alan nasi fa yattabi'unaka. Kawai mutane kake so ka janye hankalinsu su zama ka raudare su, sun zama suna bin ka kawai shine mu ba mu yarda da wannan abin ba. Wa takathuruna bihim wala yatimmu haza ma'aka. To mu wancan sihirin ba za da shi ba za mu yarda ba, duk wannan ba mu yarda ba. Kuna ganewa? Ya ce fa inna indana sihiran misla sihiraka. Mu ma muna da matsafa irin kai naka tsafin da kake yi. Eh, fala ya gurrannaka ma anta fihi. Abinda kai na sandan nan taka da wata tocilar taka kasu ruɗe ka. Faja albainana wa bainaka mau'ida. Kawai yanzu ka sanya mana wani lokaci da mu da kai wanda za mu haɗu, yawman najtami'u nahnu wa anta fihi. Ranar da za mu zo ga mu ga ka a zube ban ƙwarya, amma kai da kanka za ka sa mana. Kuna ganewa? To da yake abu ne kun san mai gaskiya baya tsoro. Saboda haka ya ce ma ji ta bihi bima indana min asihiri fi makanin muayyanin wa waqtin muayyanin. Ka sa mana lokaci ayyananne da wuri ayyananne da zamani ayyananne komai. Eh, kuma ya zama lokaci ne wanda da kai da mu duk mun ittifaki. Shine qala lahum Musa mau'idukum yawmuz zina. Musa alayhi salam ya ce da su to shikenan mau'idukum, ranar haɗuwar mu da ku shine ranar ado. Yace huwa yawmun idihim ay wa nayruzuhum ay wa tafarrugihim min a'malihim wa ijtima'ihim jami'ihim. Ranar da suke barin aiki, ranar da suke hutu, ranar idi, ranar ado. To ya ce wannan ranar ita ce li shahidan nasu qudratallahi ala ma yasha'u wa mujizati ay al-anbiya wa butilani mu'aradati sihri li khawar wato li khawarithil adati nabawiyya. Annabi Musa ya zaɓi ai wannan domin su zo mutane su ga, su halarci ƙudura ta Ubangiji da mu'jizoji na Allah da zai ba Musa a wannan lokaci, da kuma ɓata da ragargaza ƙarya da rusa sihiri na 'yan sihiri wanda za a zo a yi, tunda shi Musa ya zo da mu'jiza daga Allah. Shi kuma Fir'auna za a je a tattaro 'yan sihiri manya-manya yadda za mu ji a gaba ko? Saboda haka shine ya ce a je ranar ado a ran nan za a yi wannan. Ƙala mau'idukum yawmuz zina wa yushara nasu duhan. Sannan mutane su tattaro su zo bayan wato walaha, lokacin hantsi kenan, gari ya waye, a sannan ya kamata a yi wannan taro. To a nan wurin me Allah ya ce gaba?
فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى.
Na'am.
قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب.
Na'am.
وقد خاب من افترى. فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى.
Na'am.
قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما
Na'am.
ويذهبا بطريقتكم المثلى. فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا. وقد أفلح اليوم من استعلى.
Na'am. A fatawalla fir'aunu fa jama'a kaidahu. Ba can yanzu an sa rana ba, an yanke ranar haɗuwa, ranar ado ko? Shikenan me ya rage? Sai shirye-shirye. Yanzu shi Fir'auna kuma shiri ya rage mashi. Shi Musa alaihi salam dama a shirye yake, magana ne daga Ubangiji. Shi kuma yanzu za a je a yi shirye-shirye, shine fatawalla fir'aun. Fir'auna shikenan ya juya ya tafi wajen jama'arsa, fa jama'a kaidahu thumma ata. Ya je ya tattaro duk ɗan sihiri riƙaƙƙu sanannu Ba wai wasu wanda suke sai da aka bincika garuruwa, ya aika daban-daban a je a kawo 'yan sihiri. Eh, kamar yadda ya zo cikin Suratul Yunus, Allah ya ce wa qala fir'aunu tuni bi kulli sahirin alim. Qala fir'aunu, fir'aunu ya gaya ma wato jama'a sa wannan al'umma sa, tunda shine sarki shine shugaba, ya ce tuni bi kulli sahirin alim. Ku je ku zo man da duk wani ɗan sihiri matsafi sananne ƙwararre, a je a zo man da shi. Kun san umarni daga shugaban ƙasa ai ba ƙarami ba ne. Duk abin da za a kashe za a kashe. Ba damuwa magana transportation, magana wani accommodation, duk a je a tattaro su ba damuwa. Za a yi, ba haka ake ba ne? Shi shugaban ƙasa ya so abu za a yi, ba a magana kuɗi nawa za a kashe, na tafiya, na ina za a kwana, ya za a zo, duk wannan ba shi ne gaban Fir'auna ba. A je a zo mai da 'yan sihiri ƙwararru. Duk ƙasar aka ci bincika birni da ƙauye, sai wanda ya ƙware tukuna a je a zo da su. Kaga aiki ya sami Fir'auna ko? To duk wanda ya ƙi gaskiya, ƴan uwa, har yau har gobe abin da ke tare da shi kenan. Aiki ya samu ya ta fama, maimakon ya karɓi gaskiya ya huta, ya huta ma ran shi duniya da lahira, shi kenan ya tada kan hitsayi. Tattaro ya za a yi a danna gaskiya, to aiki ya zama kafiran duniya nan da kuke ga wallahi ba zaune suke ba na yau ɗin nan na wannan zamani. Kullum cikin tashin hankali suke. Ya za a yi kaza, ya za a ƙera kaza, ya za a yi kaza, ya za a danna suwa ne, a kashe suwa ne. Kullum ba cikin hutu suke ba. Allah ka tsare mu. Kaga Fir'auna aiki ya samu, ya tashi fa jama'a kai da husun ma'ata, ya tattaro kaidin shi na 'yan sihiri duka, sannan ya zo. Qala lahum Musa wailakum, da aka zo wurin ranar taro aka fara, za a fara baje koli, sai Musa ya fara masu waɗannan wa'azi. Ya ce ƙala lahum Musa, Musa ya ce da su wailakum, kai canku a hirɗinku, la taftaru ala Allahi kadiban, kar ku yadda ku yi ma Allah ƙarya. Ku je wai yanzu ku je ku yi wani tsare-tsare da igonku da wasu sandunanku, wai macizai ne, kar ku yi ma Allah ƙarya. Kaga wa'azin mai wa'azi yana daina yanzu su zai fara kuma su 'yan sihirin ake ma wa'azi kafin a fara hankali su shiga taitayinsu, kada su yadda su yi ma Allah ƙarya. Wa yushitakum bi azabin, Allah Ubangiji sai ya halaka ku da azaba wanda yake kun ga ai ƙarshe su ba sun ji wa'azin ba kamar yadda za mu ji a gaba. 'Yan sihiri sun ji wa'azi wanda ya gayyato, ya ce wa qad khaba man iftara, haƙiƙa duk wanda ya ƙirƙiri ƙarya to wannan ya khaba, ya taɓi, ya halaka, saboda kar ku yi ƙarya. Kun ga kuma ai wa'azin sun ji shi ko? Domin da aka zo aka baje koli suka ga ai ba nan take suka sujuda ba, suka miƙa wuya. Kaga su wannan tattaro sun ya zama masu me alheri. Aka zaɓo su za su zo ai taralliya ai komai, sai gashi suka ji wa'azi suka ga aya nan take duk suka faɗi. Kamar yadda za ka gani wani sai ga fasto ya yi nisa yana taɓarna, amma da ya can sama sai ya gane ashe duk shirme yake, sai ka ga ya zo ya musulunta. Fasto fasto da bishop bishop nawa suka musulunta? Sai sun tafi su gane ashe duk shirme ne, ƙarya ne. To haka 'yan sihiri suka gane ashe ƙarya suke yi, sai gashi suka gane kamar yadda za mu ji. Fatanaza'u amrahum bainahum wa asarrun najwa. Wannan wa'azi da Musa alaihi salam ya fara kafin a fara baje koli na zubeban ƙwarya, wa'azin ya yi tasiri. Yasa kullum kar ka ga inda ya kamata ka ce a yi ko a bari ka ce a'a ni ba zan ba, kila ba za a ji ba. A kai ne za ka cusa shirya ko Allah? Kawai Musa ya yi wa'azi nan take sai wa'azi ya tasiri. Fatanaza'u amrahum, sai suka fara tattaunawa tsakaninsu kuma yanzu suna fara tattaunawa bainahum wa asarrun najwa, suka fara ganawa, kai ko dai abin nan ai ko dai ba sihiri ba ne ya zo da shi Musa. Shi Fir'auna ba ya ce sihiri ba ne, tsafi ya zo da shi. Sai suka fara cewa kai, sai aka fara rabuwa biyu, wasu suka fara shakka. To kullun nasara ƴan uwa ga abokin gaba, in ka jefa mashi shakka kan abin da yake, ka ci rabin nasara, saura ka ƙarasa kawai. Tunda su tun daga sannan sun fara kuma kai ko dai magana Fir'auna ba gaskiya ba ce, ba sihiri ba ne, aya ce daga Allah. Wasu kuma suka ce to ko dai sihirin ne. Kaga fatanaza'u amrahum bainahum wa asarrun najwa, Sai suka fara gagganawa, ana tattaunawa, hai, abin nan fa ya kamata mu fara tunani. Alu, suka ce in hadhani lasahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bi sihrihima wa yazhaba bi dariqatikum al-musla. Sai wani ɓangaren nasu kuma suka ce in hadhani lasahirani, waɗannan mutanen guda biyun nan sun zo ne da sihirinsu, yuridani an yukhrijakum min ardikum. Ba can ya jefa musu shubha ba, ta yi Musa zuwa ya dan ya fita da ku da garinku. To masu wannan fahimta sai suka tafi. Shi yasa kullum ba a so shaidani ya zo ya da'awa. Inda yayi sai ya sami me? Ya sami mabiya. Duk sanda aka zo, shi yasa ake hana ɓanna ta shigo ƙasa, a hana ɓanna ta shigo unguwa. A za a samar da gidan kallo, za a yi waye, a ba komai, ai ba zai, a in dai an samar sai an sami wanda za su yi. Za a bar mata yanzu ba komai, zaman kansu ai yanci ne. In dai an bar su sai sun zo su lalata da su. Me ya kamata? Tan waccan shubha da Fir'auna ya jefa masu, wasu sun yadda da suka ce a'a, ai ya zo ne, wato ainihin wannan 'yan sihirin biyu sun zo ne, abin da suke nufi su fitar da ku daga ƙasarku bi sihirihima, da sihirin nan nasu su biyu, wa yadhhaba bi tariqatikumul musla, sannan su zo su tafi da hanyar nan taku ta asali kyakkyawa wacce kuka gada. Ka san Masar gari ne mai kyau ko? Ga wannan Nil ɗin inda suke noma na kayan marmari da komai, ga ruwa ga waye. To so suke su kore ku, su zo su maye garin. Kaga wasu sun bi can kenan, wasu kuma an jefa musu abin nan. Saboda haka fa ajmi'u kaidahum summa atu saffa. Fa ajmi'u kaidahum, suka wato fa ajmi'u kaidakum ko? Ku tattaro duk wani dabarunku da ƙulle-ƙullenku da za ku ku ‘yan sihiri. Yanzu su ake ma bita a nan, su ake ma samina. Kafin a fara, ka san ana samina ko? Za a yi muku orientation, kada kawai su tafi baragada, waccan sandar can, waccan igiyar can, wancan ya jefa, wancan riga wancan. A'a, yanzu samina ake masu. Ku tsaya ku natsu, ku tafi ku yi sahu, ku saki sandunan lokaci guda, ku saki duk abin da za ku yi, yadda za ku firgita wurin, shi ma ku firgita shi. Wai wannan shi ake gaya masu. Fajma'u kaidakum, ku ƙulla duk kaidin ku, ku ƙulla, ku shirya, summa atu saffa, sannan ku zo sahu sahu. Ka san aka tafi baragada, me yasa sojojin suna fareti suke firgita mutane? Ai wannan sarawan da aje kafar da waye ko? Inda za a tafi kowane shi kadai, me zai, wani tsoro zai baka? Kai ma za ka iya yi. Amma aje kafa tare, an ɗaga ta tare, an harba tare, an waye, sai a firgita. To wannan aka ce wannan tsarin za su taho su 'yan sihiri da aka gayyato fa daga garuruwa daban-daban fa. Annabi Musa bai san su ba, bai su taɓa haɗuwa ba, amma bari ku ji can gaba inda za mu ji. Lokacin da abu ya lalace, wai sai aka ce wai shi Musa ne ma ya koya masa sihirin. Eh, ko a ina suka haɗu, oho. To haka kullum ƙarya take yan uwa, in mai ƙarya ƙarya shi ta ƙure, sai kame kame. Aka ce ku taho cikin sahu, wa qad aflaha al-yawma man ista'ala. Haƙiƙa a yau wanda duk ya samu ya ci nasara ya rabauta, shine wanda ya zama ya ci galaba kenan. Man ista'ala, wanda ya sami galaba a yau, aflaha, ya rabauta. Maganar Fir'auna nan me yake nufi? Kaga abin da yake faɗi gaskiya ne. Wanda duk ya ci nasara a debate ɗin da za a yanzu da muƙabalar da za a yi Musa da 'yan sihiri, waye ne maɗaukaki? Wanda ya ci nasara shine aflaha. To waye zai, amma shi na ganin an gama komai, su za su ci nasara. To in sun ci nasarar nan su ne maɗaukaka, dan za a kusanto da su, za a ba su makamai, ga albashi, ga lada da za a ba su, kuma su ne muƙarrabai. Dai haka aka yi musu alƙawari kamar yadda za mu ji. Saboda haka kamar an nuna man lokaci ko? To haka dai karatun yake yan uwa, ana cikin yi, cikin daɗin karatun da kisa, sai ka ji lokacin ya yanke, ya ƙare, ba yadda muka iya, kuma haka rayuwar take, haka mu ma za mu ƙare. Allah ka ba mu ikon fahimtar abin da muke karantawa. Wannan mun ji, yanzu mun tattaro, mun taho ɗan sharhi za mu ƙara kila darasinmu na gaba, sai mu ji kuma gaba me ya faru. Amma dai mu riƙa ɗaukar darasi ‘yan uwa. Zalunci da ɓarna ba sa ɗorewa.
Duk abin da yake na zalunci ne yana da iyaka. Dai yanzu ba muna ta ji wa Fir'auna yana ta wannan, yana ta wannan, to za mu zo inda za mu ji magana ta ƙare. An gama, Fir'auna ya tafi, an halaka shi. To haka zalunci yake, yan uwa, mu guji zalunci. Kar ka zalunci kanka ka haɗa Allah da wani wajen bauta. Kar ka zalunci kanka ka ƙi bin sunnan manzo. Kar ka zalunci kanka bayan Allah da kuke rayuwa tare ka riƙa cutar da su, ko a kasuwa da ta haɗa ku, ko aiki, ko maƙwabtaka, ko menene, kai har dabbobi kar ka zalunce su, ƙwarin nan kar ka zalunce su. Wanda mai akwai ranar ƙin dillanci. Allah ka sa mu gane, Allah ka azurta mu da karanta Qur'ani da aiki da shi. Abin da muke a wannan wata Allah ka karɓa mana. Masu neman addu'a Allah ka karɓa masu. Marasa lafiya mu gida da asibiti Allah ka tashe su, Allah ka ba su lafiya. Masu buƙatu na neman aure Allah ka ba su mata nagari, matan Allah ka ba su maza nagari. Masu neman jari Allah ka ba su, masu neman sana'a, aiki, duk daban-daban, rayuwa komai tana hannun Allah. Allah kai muke roƙo, da sunayenka muka dogara, muke tawassuli da sifofinka, muke roƙonka da su, ya Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Wannan ƙasa tamu ka ba ta zaman lafiya. Masu neman mu da sharri in masu shirya ne Allah ka shirye su, ba masu shirya ba ne Allah ka yi mana maganin su. Shugabanninmu Allah ka riƙo da hannunsu, Allah ka ba su ikon yin daidai, ka nuna masu kurakuransu, ka ba su ikon gyarawa, ka sa su ji tausan al'ummarsu, ka ba su wato ainihin mataimaka na ƙwarai da masu ba su shawara na ƙwarai. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.